Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Yayin da miliyoyin jama'a a Najeriya ke fuskantar yiwuwar rasa ayyukansu, shugaba Buhari ya sha alwashin kirkiro da ayyukan yi albarkacin ranar demokuraɗiyya a ƙasar. Matsalar rashin abinci mai gina jiki tsakanin yara ƙanana ta yi muni a Indiya sakamakon annobar corona. Za mu ga rahoto kan sauyin da annobar corona za ta kawo nan gaba wajen yin tafiye ta hanyar jiragen sama. Coronavirus na ci gaba da yin mummunan tasiri akan tattalin arzikin ƙasashe yayin da miliyoyin jama'a ke rasa ayyukan yi. A Najeriya ma kwamitin da ke duba hanyoyin farfado da tattalin arzikin ƙasar daga illar corona a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Yemi Osinbajo ya ce 'yan ƙasar miliyan 39.5 ne za su rasa ayyukansu nan da ƙarshen shekara idan har gwamnati bata ɗauki mataki ba. Rahoton da kwamitin ya fitar ya ce raguwar kuɗaɗen shiga daga man fetur kuwa zai sa Najeriya ta yi asarar dala miliyan 473 a kowane wata, kusan naira biliyan 200 kenan. Sai dai shugaba Muhammadu Buhari ya ce yana da fata na gari game da makomar tattalin arzikin Najeriya bayan an sami raguwar cutar corona. A jawabin da yawa jama'ar ƙasar albarkacin ranar demokuraɗiyya, ya ce ya yi amanar annobar ba ta yi illa sosai ba akan tattalin arzikin ƙasar idan aka kwatanta da sauran ƙasashe. Ya ce gwamnati za ta ɗauki ma'aikata 774,000 don gina hanyoyi da kuma tsabtace muhalli. To a faɗin duniya kuma yawan mutanen da suka kamu da COVID-19 ɗin ya zarta miliyan 7.5, kuma fiye da 400,000 sun hallaka, kamar yadda alƙalaman jami'ar Johns Hopkins suka nuna. A yanzu dai India ce ƙasa ta huɗu a duniya a yawan masu ɗauke da coronar, bayan Amurka da Birtaniya da kuma Brazil. To a halin da ake ciki waɗanda suka kamu a Indiyar sun kai wuraren 300,000 kuma aƙalla 8,000 sun mutu. Yara kusan 300,000 a Indiyar dai ka iya mutuwa sakamakon matsananciyar ƙarancin abinci mai gina jiki da kuma rashin muhimman wato ayyukan kula da lafiya a watanni 6 masu zuwa, a cewar wani bincike na jami'ar Johns Hopkins wanda ta gudanar. Yunwa dai ta ƙara yin muni ne saboda matakin kullen da aka sanya saboda cutar corona. Ga rahoton Aishatu Musa.
Suna jin yunwa sosai amma babu isasshen abinci. Kowa na ta kansa ganin cewa ba aikin yi. Dama ana fama da yunwa a nan, to amma ba a taɓa shiga ƙaƙanikayi irin wannan ba. Ko da sau ɗaya a yini suka samu abinci, waɗannan yaran da ke wajen babban birnin Delhi na jin kamar sun yi wawan kamu ne. Shiva na da wata ɗaya kacal. Mahaifansa sun dogara da ɗan albashin da suke samu a diyini don sayan abinci. Kamar dai sauran miliyoyin jama'a sun rasa aiki bayan gwamnati ta sanar da kulle a watan Maris.
घर में लॉकडाउन नहीं था तो घर में
Ta ce kamun kullen muna dafa shinkafa da kayan lambu ga kuma biredi. Yaranmu na cin abinci mai kyau, amma yanzu suna fama da yunwa saboda ba mu da kuɗi ko kuma aikin yi.
हाथ में एक रुपये भी नहीं है।
'Ya'yan na Fulmati ba za su iya fahimtar wannan ba saboda yarinta. Yara 'yan ƙasa da shekara 5 suna fuskantar yiwuwar kamuwa da matsananciyar tamowa. Indiya ce matsalar ta shafa a duniya inda yaro ɗaya cikin biyar ke fama da tamuwar, watakila ma lamarin ya fi kamari a yanzu.
So this is almost a
Kusan irin wannan yanayin ne tamowar za ta bunƙasa a wannan yanki saboda mutane sun galabaita sosai sakamakon raguwar abinci mai gina jiki da kuma yawan abincin, sannan babu cibiyoyin kula da yara masu tamowa da kuma rigakafinta.
In ji wakiliyar BBC, gwamnatin India ta kwashe fiye da shekara 45 tana gudanar da wani shiri na samar wa yara abinci da sinadarai masu gina jiki har ya zuwa shekara 6. Amma an rihe galibin cibiyoyin su fiye da miliyan 1 don yaƙi da coronavirus. A yanzu mutane ne irin su Nilesh Singh ke cike gurbin. Ya kwashe watanni 2 da suka wuce yana ciyar da yara 500 sau ɗaya a yini, to amma hakan bai isa ba. Duk da cewa yawan masu corona na ƙaruwa, ana sassauta kulle a Indiyar. Gwamnati na cikin tsaka mai wuya. Ta yaya za ta daƙile bazuwar cutar mai hallakarwa?
Sannan kuma a lokaci guda ta kare mutanen da suka rauni, musamman ƙananan yara, daga yunwa? Har yanzu dai tana lalube.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Trump ya yi watsi da kiraye-kirayen da ake masa na ya gudanar da manyan sauye-sauye a ɓangaren aikin ɗan sanda duk kuwa da zanga-zangar makonni 2 da aka gudanar akan nuna ƙin jinin nuna wariyar launin fata da kuma kisan George Floyd a hannun 'yan sanda. Mr. Trump ya yi alkawarin ya ƙara ba da kuɗaɗe domin bayar da horo kan amfani da ƙarfi. Ƙungiyar Taliban kuwa Afghanistan ta ce ta saki sojojin Afghanistan ɗin fiye da 75 daga wurin da ake tsare da su. Musayar fursunonin wani ɓangare ne na yarjejeniyar Amurka da Taliban da aka amincewa da farkon wannan shekarar. Sanarwar na zuwa ne bayan da shugaba Ashraf Ghani ya ce nan ba da jimawa ba gwamnati za ta saki ƙarin fursunoni 'yan Taliban su 2,000. To masana'antar harkar zirga-zirgar jiragen sama ita ce mafi girma a duniya, inda take ɗaukar miliyoyin mutane aiki. Sai dai mafi yawancin jiragen yanzu sun dakatar da aiki sakamakon annobar cutar corona. Yawan jiragen da ke aiki dai ya ragu da kashi 80 cikin 100 tun lokacin da wannan shekarar ta kama. Kuma a wasu yankunan an dakatar da kusan dukkanin tashi da saukar jiragen. To ta yaya wannan ɓangare wani irin sauyi zai samu a nan gaba? Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Yaushe jiragen sama za su sake komawa tashi kamar yadda suke yi a baya? Corona ta gurgunta fannin zirga-zirgar jiragen sama. Wannan filin jirgin sama mai cike da hada-hada ya kasance tamkar daga wani ƙarni. Tafiyar jirgin sama za ta sauya matuƙa bayan corona da ma ƙaruwar jira. Samci ƙwararre ne kan harkokin tafiye-tafiye da zirga-zirgar jiragen sama, wanda bidiyoyinsa na YouTube suke da mabiya fiye da miliyan 2.
Abu ɗaya da zan iya shaida ma shine tabbas cewa za a ɗauki dogon lokaci kafin a shiga cikin jirgin sama. Sai ka buƙaci ƙarin lokaci na zuwa filin jirgi. Saboda a filin jirgi za a duba fasfan garkuwar jikinka, ko kuma zafin jikinka, ko kuma za a yi ma gwajin COVID-19 don tabbatar da cewa masu lafiya ne kaɗai za su hau jirgi. Don haka za a ɗauki ƙarin lokaci kafin a hau jirgi. Haka kuma akwatinka sai an yi masa feshin maganin kashe ƙwayoyin cuta don tabbatar da cewa yana da tsafta a lokacin da suka isa.
To amma yaya girman cikas ɗin da kamfanonin jiragen sama suka samu? Alƙaliman na da muni ga fannin zirga-zirgar jiragen sama. Akwai jirage sama da 17,000 da aka ajiye a ko'ina cikin duniya, wato kashi 2 cikin 3 na yawan jiragen da ake da su a duniya. Tare da raguwar zirga-zirgar jirage biliyan 1 da miliyan 500 a 2020, ana sa ran fannin zai yi asarar dala biliyan 270 na kuɗin shigarsa. To amma tabbatar da tsarin nisantar juna abu ne mai wuya a jirgin sama.
Don haka kamfanin jiragen sama da yawa saboda rashin buƙata mai yawa a halin yanzu suna cire kujerun tsakiya don kyautata wa mutane da kuma bunƙasa ƙwarin gwiwa da yarda su koma kan tafiye-tafiye tukuna.
Haka kuma kamfanonin jiragen saman na bullo da wasu matakai don samun matsaya guda. Misali, kamfanin jirage na Turkiyya, takunkumi da tabarau sun kasance dole ga kowa. To amma domin tabbatar da yarda, kamfanonin ba za su ɗauki matakin su kaɗai ba.
Ɗaukar matakan da ba su zamo ɗaya ba daga kamfanoni daban-daban zai sanya wa fasinjoji shakku maimakon samun yardarsu. Alal misali, ka hau jirgi a wani wuri inda ba a sa takunkumi, kuma kamar hakan shine abin da aka saba gani. To amma sai ka sauka inda ba za ka ganin kowa na sanye da takunkumi ba. Sannan kuma dole ne a nisanci juna, sannan ana gwaje-gwaje.
Idan babu manufa iri ɗaya, mutane za su ƙara jin rashin kariya sannan su rage shiga jirgi.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.